Bismillahirrahmanirrahim. Izzata, babi na 14. Zubewa a gaban Umma, Umma na ina yini? Lafiya lau ɗan Umma, ya shirye-shirye? Sunkuyar da kansa ya cike da kunya ya kasa amsa mata. Sanin Kamal ɗin mai kunya ne sa Umma ta yi dariya. Umma, ya dace a kawo min suruka ta gida in ganta. Ko da yake abu ya zo tun da gashi yau saura kwana 2 a ɗaura auren. Bayan biki aka kawo min ita in ganta, in yi mata tawa kyautar ta musamman. Momi ta amshe zancen da Hajiya, wato dai kina je da surukan nan taki ko? To ni ma kwanan nan ‘'yata Bilki za ta kawo min sirikina, wannan biki nawa ne. Duka suka sa dariya. Maman su Kairi ta karɓe zancen da ai ni duk na ɗauka 'yar gidan zami da ‘'yata, wai ashe zai ɗauko mana, to Allah ya sa albarka. Kawar da zancen Momi ta don ta fahimci inda magana Hajiya ta dosa da Bilkisu take nufi, ita ma ta so hakan, to hali irin na ɗan yau. Kin san me? Wai Sakamal aure zai yi. Yanzu haka shirye-shiryen aurensa ake yi, shi yasa kika ga yayi mana covering komai, saboda zai angwance da 'yar Alhaji Auwal Ahlus Sunna, wannan 'yar tasa Zara. Dafe ƙirji wadda ake ba labari ta yi jin an ambaci sunan Zara. Ba dai Zara 'yar Alhaji Auwal ba, malamin addinin nan da ya fice a garin nan, yarinyar da ke claiming ustazanci amma tantiriyar iska ce. Har laƙabi ake mata da Zara ɓadda kama. Ke ina baki labari kin yi shiru. Ai kwa Sakamal ya yi sa'a, don ni na ɗauka ma tsanar Bilkisu da ya soyayya ce. Ashe ba komai tsakaninsu, yadda na yi bincike ma 'yar uwarsa ce. Ita dai shiru ta yi domin tunaninta ya tafi ga ko jiya da daddare sun haɗu a kulob da Zara ana ta ihun ta zo ban kwana, ashe aure za ta yi. Auren ma sahihin mutum, salihin mutum kamar Sakamal. Zara ba a iskanci kaɗai ta tsaya ba, Zara shaiɗaniya ce, Allah ya sa kada ta yi ta sanadiyyar rushewar farin cikin gidansu. Washe gari ana gobe biki, tun safe su Bili suke gidan tana fakon shigowarsa cikin gidan don tana son ganinsa a karo na biyu, don har yanzu bata makara ba. Kamar girmawar walƙiya ta hangi wucewarsa cikin sashensa daga ɗaya ɓangaren da zai zauna da matarsa. Inda aka gyara aka yi gini ƙerarre tamkar ba a ƙasan nan ba. Kallon Nawal ta da take ta faman fifita lalle da aka yi mata. Baby sis, ina zuwa, bari in ga ya Kamal, yanzu zan dawo. Gyaɗa mata kai Nawal ta yi ta bi ta tana murmushi. Wucewar ta kenan Momi ta fito ɗauke da tire da soyayyen kaji ciki damƙal. Nawal, ina anti Bilin taku ta zo ta haɗa mana pepper meat ɗin nan? Ta je wajen ya Kamal wai. Wajen Kamal kuma? Eh Momi. Shiru Momi ta yi jikinta a sanye take duban Auwal. Nawal da ita ma akwai magana a bakinta. Iya fahimtar ta tamkar akwai damuwa a tattare da antin nasu. Zara, ki tabbatar kin matsa wannan abin da na yi miki domin tafiyayye yake da Agadas. Shi ake cewa tantanin budurci, shi ne yake haɗe mace wannan za ki gan ki kamar da. Amma ki tabbatar min ba za ku haɗu da TJ ba yau, balle ya ɓata min aiki. Dan ture baki Zara ta yi. Eh to, da dai za mu yi na bankwana anti. Babu kunya babu tsoron Allah Zara ke wannan maganar tana kallon antin tata. Ita ma ba tare da wata shakka ba ta ce, to ki je amma ki dawo da wuri. Akwai jijjiɓi da za a kawo yau, za ki cinye shi. Sannan akwai turaruka na tsugunno da za ki yi su. Yadda zai rikice ma ba zai gane yadda kiken ba. Tsalle Zara ta yi ta rungume Anti Bina ta yi mata kiss a kumatu. I love you sis, I'm proud of you. Been my lovely sister. Yan dariya Anti Bina fa ta yi ta miƙe. Ki bani ki dan zan je gida taya su amma aiki. Zan dawo da wuri, ke ma ki dawo da wuri please. An gama antina, Allah dai ya ja kwana, suka kwashe da dariya. Wai ke mayyar ina ce? Da na faɗa miki ba zan aure ki ba, ko da gida da mota da kuɗi da jari wanda zan ci da ke ko babu kwanciyar aure ba zan taɓa auren ki ba Bilkisu. Ki sarara wa rayuwata ki ƙyale ni. Tun ban yi miki rashin mutunci da za ki ce ba ni da imani ba. Tun ban wulaƙanta rayuwarki ba. Tsugunnawa ta yi akan gwiwoyinta. Ya Kamal, ka ceci rayuwata.
Ka ceci mutuncina don Allah, ka ceci martabar iyayena a garin nan, ka lulluɓa min sutura ka aure ni, wallahi zan zauna da kai ya Kamal. Sa ƙafa ya hamɓare ta ta faɗi ƙasa, ta dafe gefen cikinta tana wani irin kuka. Wata azaba ta ziyarci wajen, take ta ji numfashinta kamar zai ɗauke. Hawaye kwa sai ambaliya yake a fuskarta. Ko kallonta bai yi ba ya ɗau makullin motarsa yana waya da Hafiz abokinsa ya fice. Ta daɗe a ɗakin sannan ta rarrafa ta fito da ƙyar, hannunta dafe da gefen cikinta. Ta yi kicibis da Afi ta ce ta ɗauko mata jakarta da makullin mota. Za ta fita ta dawo cikin sauri ta kawo mata, ta ƙarasa da ƙyar ta tada motarta. Sannan ta kira wayar Fi da ta ga miss call ɗinta. Fi, I just see your miss call dear. Banza, ina unguwarku, na je salon yanzu aka gama, jiya muka dawo. Jan numfashi Bili ta yi, sabbin hawaye suka zuba mata, ta wani ɓangaren kuwa farin ciki ne ya lulluɓe ta, yau za ta sanarwa da babbar aminiyarta labarinta. Kusan a tare suka iso da Fi, suka shige ta fito dafe da gefen cikinta da ya ɗan rage mata zugi. Fuskar ta sharɓe da hawaye suka shige can sashen Bili, suka isa suka yi masauki a ɗakin Fi. A ɗakin Fi ta nemi gefen gado ta zauna tana bin Bili da kallo ta kasa magana. Ita ko kallon Fi ta yi ido cikin ido ta ce, Dr. Kamal ya cuce ni, ya cuci rayuwata, ya wulaƙanta ni, ya gama da rayuwata. Bani da sauran amfani. Cikin rashin fahimta Fi ta ce, me kuma ya haɗa ki da Sir Kamal, ke da ko magana ba kwa yi? Cikin takaici ta cije leɓɓanta, wasu sabbin hawaye na gudu ta ce, a fili babu abin da yake haɗa ni da shi, wanda mutane suka sani a zahiri kuma zancen ya sha bamban. Nafisa, yau zan feɗe miki biri har wutsiya. Sosai mamaki ya lulluɓe Nafisa, ta ce a sanye, ina jin ki ƙawata. Murmushi mai ciwo Nafisa ta yi, kin san dai ni, kin san kuma takena, kin san waye ubana a garin nan, kin san dukiyar da na mallaka, kin san gata irin wanda nake da shi wajen uwa da uba, kin kuma san motoci wanda nake hawa, kin san arziki irin na mahaifina, kin san ni ɗin wace ce. Hawaye na gudu a fuskarta take magana cike da izzarta. Nafisa gabanta ya faɗi, fargaba abin da za ta ji take ya sa ta ce, haka ne, ina jinki. Juyowa ta yi ta zauna a gefenta ta riƙo hannunta. Sannan ta sauke ajiyar zuciya da numfashi mai ƙarfi. Sunana Bilkisu Bala Ɗan Maliki, marigayi wanda ake wa laƙabi da mai haɗarin naira. Ni 'yar gata ce, ni kaɗai ce wajen mahaifina ya mutu ya bar ni na gaji dukiya mai tarin yawa, ciki kuwa har da gidajen mai da manya-manyan gidaje. Motoci na kuwa Nafisa ke kin san ni wace ce. Duk motar da za ta fito ko wani yake taƙama da ita, to ina ɗaya daga cikin sahun farko a garin nan da ake fara ganina da ita. Duk wani ɗan mai kuɗi ko yake ji da naira ya san wace ce Bili Ɗan Maliki. Social media kuwa babu kafafen yaɗa labarai da ba su san ni ba, kama da Instagram, Facebook, Twitter da WhatsApp. Ko ina ni ce tauraruwar nan da hotunan ta ke yawo da suturu na alfarma. Hakan ya sa bana kula kowa, bani da kowa ƙawa duk faɗin garin nan idan ba ke ba, saboda ganin nake yi na wuce da ajin kowace mace domin a tafin hannuna take. Akwai wata rana da ba zan taɓa mancewa ba a rayuwata. Na shigo cikin jami'a da sabuwar motata baƙa dal wadda ban taɓa hawanta ba. Ranar na soma hawa. Tunda na kunno kai daga bakin gate samarin jami'a ke kallon motar. Har na ƙarasa parking space, na tarar da space ɗaya ne inda malamai ke ajiye mota. Ban duba ko sunan waye a wajen ba, na yi fakin kamar yadda kika sani. Ko wani wajen fakin a makaranta in dai na malami ne to da sunansa a wajen. Na yi fakin motata na fito ina sanye da Swiss lace orange color. An yi min ɗinkin riga da siket da gyale orange da takalmina na jaka duk orange ne, sai baƙin space kamar yadda na saba. Ihu samari suke suna faɗin sai kin yi babbar yarinya Bili kenan, 'yar masu faɗa a ji a ƙasar nan. Murmushi na yi musu kawai na juya da nufin tafiya. Wata mota ta kunno kai daga gate, sai kawai na ga kowa ya yi tsit yana bin motar da kallo irin ta wuce sa, sai dai ita ash colour ce. Duk wani ihu da sowa da samari ke yi wajen yayi kamar an yi mutuwa. Ina magana da wani classmate ɗina ina ƙirga mutanen da ke wajen, ina ba sa kuɗi ya sai musu lemo kamar yadda na saba. Mai motar ya ƙaraso.
Yana ta horn ban ko ɗaga ido na kalle sa ba, ban ma san da ni yake ba ko ba da ni yake ba. Duk abin da nake yi cikin izzata nake yi a wajen. Fuskata babu walwala. Na juya da nufin tafiya, mai mota ya fito, fuskar sanye da baƙin gilas ya cire. Abin da na lura shi a wajen, na fahimci shi malami ne. Yadda ɗaliban da ke zagaye da ni a harabar kowa ya shiga taitayinsa. Ɗaiɗaiku cikinsu suna faɗin, "Good morning sir, good morning." Bai ko kalli inda suke ba yayo wajena. Na juya da nufin tafiya ya tsaida ni da "Hi young girl." Cak na tsaya ina jin wani zafi a raina yadda yake kira sunana. "Zo ki ɗauke motarki daga inda kika yi fakin," ya ce cike da isa da izza. Wani kallo na yi masa na mai da kaina na cigaba da tafiya, ko kallonsa ban yi ba. Nan da nan waje ya ɗauki ƙananun maganganu. Side talk na ɗalibai. Ina jin wasu suna cewa halan bata san shi ba ne, wasu kuwa cewa suke Bili Bili. Ban ko ƙara waiwayen inda yake tsaye ba, na yi gaba abuna. Wasu samari suke taka min baya suna min magana saboda takaicin yadda wannan guy ɗin ya min magana, ko tanka su ban yi ba. Na nufi hall domin ɗaukar lectures. Bilkisu ta tsagaita ta ja gauron numfashi. Jinjina kai Fi ta yi, "Ina jinki." Muna zaune cikin class muna jiran malamai, ranar baki zo makaranta ba. Luckily sai ga wannan guy ɗin da abun nan ya faru ya shigo da marker da whiteboard a hannunsa, da whiteboard eraser a hannunsa da jakar laptop. Nan da nan class ya yi shiru. Na dubi Fatima Ma'azu Amir da ke gefena na ce, "Maman Abdallah, wannan waye ya shigo?" "Ba baki san shi ne malamin da zai ke ɗaukar mu English ba? Shi ne sabon lecturer ɗin da aka kawo. An ce a ƙasar London ya yi karatunsa, don bai ma daɗe da dawowa ba. Da yake yaran masu kuɗi ne shi ne aka ba shi lecturing. An ce yana dai yi ne kawai don suna da arzikin da ya fi ƙarfin yin lecturing." Taɓe baki na yi na juyo da niyyar buɗe jota ɗina. Muna haɗa ido ya ce, "Hi, get out of my class." "What did I do?" Na ce cikin fushi ina masa wani kallo da manyan idanuwana. Take aji kowa ya kalle ni, Maman Abdallah ta tsungule ni kamar in yi shiru, sai kawai ya ce min, "Get out." Taɓe bakina na yi kawai na ɗauki da jakata da wayata na soma ringing class ɗin. Ban gama fita ba na danna receiving na kara a kunnena. Ina taku tamkar ba zan taka ƙasa ba. Class ɗin awa 1.5 yayi ya fito. Ina zaune a ƙasan bishiya. Class rep ya zo ya same ni. "Bili, Sir Kamal ya ce ki zo mu je ofis ɗinsa tare." Shiru na yi ina tunanin waye Sir Kamal. Kusan saƙon 30 ban ko kalli class rep ba, balle ya sa rai zan yi wani abu. Lecturer ɗin fa da ya fita ɗazun yana ofis ɗinsa a department. Sai a lokacin na maimaita a raina, a sunansa Sir Kamal kenan. Take sunan da ke parking space ya faɗo min, Dr. Kamal. Kamar ba zan miƙe ba na miƙe na yi gaba. Rep yana bi na. Muna zuwa yadda na haɗa rai ya sa shi ma ya yi dariya. "Kin yi parking motarki a parking space ɗina. Na yi miki magana, abin da kika yi daidai ne?" Ya ƙara manna min mayun idanuwansa, uffam ban ce ba, sai gyara tsayuwa. "Sannan kina min surutu a class, na ce fita kina min challenging. Me yasa haka? Kin san ko ni waye kuwa? I'm sure kika fara ganina kuma kika nuna min isa da izza." Wani murmushi na yi masa, shi kansa ya san na raini, na juya da niyyar tafiya. Sannan na ɗaga masa hannu na ɗan kalle sa. "I'm sorry." Ban jira cewarsa ba na kama kaina na fice daga ofis ɗin. Ko waiwayensa ban yi ba na fice abuna na wuce class rep a tsaye. Ashe bayan fitata class rep ya shiga ofis ɗin yake tambayar sa wace ce ni, ya sanar masa sannan ya bashi izinin tafiya. Kada Fi ta yi ta ce, "Ina sauraron ki." Bayan nan na koma class na yi lectures ɗin sauran sunan da aka tashi na je na yi fakin motata na shiga na ja motata zuwa gida. Ina tafe ina tunaninsa ko waye shi oho, hatta motarsa irin tawa ce, kuma tunda aka kawo min motar ni kaɗai ce da irinta saboda abokin Abba na ya bani as birthday gift, aminin mahaifina, to ta ya zai mallaki irin motata? Ya zo yana ƙafafa daga gadara. Tun daga harabar gidanmu masu aikin cikin gidan kowa ya shiga taitayinsa domin haushin abin da Kamal ya min nake ji cikin zuciyata da irin kallon da yake min kamar maye. Umma ta tsaida ni, "Ke kuma lafiya haka kamar wata kububuwa?" Na ce, "Ba komai." Ta ce, "To Allah ya kyauta." Shi kuwa tun da ya koma gida a lokacin sautin muryar ta ke yi masa yawo a kunne, cewar da na yi, "What did I do?"
Da "I'm sorry." Muryar ta ke dukan dodon kunnuwansa da kyawawan idanuwana da na zare gilas ya gansu. Sosai yake jin wani abu dangane da ni, musamman jarumtata da izzata. Murmushi ya yana jin kansa cikin nishaɗi. Ya ciro wayarsa ya shiga laluben class rep. Bugu ɗaya ya ɗauka, cikin ladabi ya gaishe shi. "Class rep, kana da lambar wayar Bilkisu Bala?" Tambayar da ya masa ba ƙaramin shock ta sa rep ba, domin bai taɓa zaton hakan ba. Shiru ya cike da mamaki har sai da Kamal ya ƙara tambayarsa, sannan ya ce masa bai da shi. Tambaya ji a class ɗinmu akwai mai namba ta in ba Nafisa ba, ita ce Aminu.